Assalamu alaikum wa rahmatullah. Naku ne Zakiru na Allah. Kamar yadda na muku jawabi cewa zan dawo makabartan nan in samu shi Abdurrahman wanda yake hidiman tonon kabarin nan. To za ku gani cewa ba wai gawa muka kawo ba, ni kaɗai ne na taho a mota na. So na zo na samu Abdurrahman ɗin ya tafi makaranta, amma ga ɗan uwansa wanda dama mun ja hankalin mutane sakamakon yanayin aikace-aikacen da ake a makabarta yana da yawa wurin gyaran ciyayi. Za ku ga wasu ciyawa ta yi yawa da sauransu. So da kuma su kansu welfare ɗinsu masu aikin tonon kabarin, tunda kun ga ayyuka suka bari, yanda muke da dama muke ayyuka cikin gari, su ma suna buƙatar irin wannan. To amma suka taimaka, tunda akwai abin da wani zai ɗauke ma wani, to su sun ɗauke mana, ba sai mun zo muna tono ba. Tunda da kun sani in an kai gawa makabarta a wurin ake tono, to amma yanzu sun yanke mana wannan, sai dai ka zo ka same shi a tone, sai a ɗauki daidai size ɗin, sai a yi abin da ya kamata, sai a basu. Kamar yadda kuka ji a bakin Abdurrahman ya faɗa, 15 yake badawa. To ga ɗan uwan Abdurrahman ɗin nan mun same shi.
Assalamu alaikum, sunana Yahaya Muhammad Na'ibi. Na ɗaya daga cikin ma'aikata a wannan gida, kuma ni ne mai rubutu duk adadin mutanen da aka kawo. Duk wanda aka kawo zaka rubuta sunansa, shekarunsa, anguwansa da sanadin jinyan.
Ka riƙe adadin da ake da shi a makabartan nan yanzu?
Sosai ma kuwa.
Ya kai nawa?
Adadin manya muna da 49,429. 49,429. Ɓangaren yara muna da 50,207. Jimilla in ka haɗa dai baka wajen 99,700 mutum takwas.
Mutanen da suke kwance a nan.
Mutanen da suke kwance a wannan gida daga buɗe ta, an buɗe wannan gida ranar 23 ga watan 8 2012 zuwa yau da muke 24 ga watan 7 2025, kaga shekara 13 kenan.
Kusan mutum 100,000 aka binne a nan.
Kusan mutum 100,000 aka binne daga buɗewa zuwa yanzu.
Babu kaɗan. Allah ya ji kansu da rahama.
Lallai kamar yadda Abdurrahman ya faɗa, idan an kawo gawa in mun tone wannan rami ₦1,500 ake bamu. A hakan ma wasu mukan samu wanda ba sa da shi, sakamakon akwai baƙi da suke zuwa daga wani waje jinya komai ya ƙare.
Sun yi jinya.
Wani zubin ma mu muke taimakawa mu yi bisan da kanmu, sakamakon mutum ɗaya ne ko biyu yakan zo da gawan.
Ya zo da gawa.
Mukan taimaka mu yi wannan aikin tare. Kamar yadda ya faɗa, wasu kuma idan suka zo masu ɗan dama sukan ɗan bamu 2,000, 2,500, su ɗan ƙara mana kamar yadda ake bayarwa 1,500 ɗin.
Yanzu in mutum yana so ya taimaka wa masu aiki a nan, wani irin taimako kuka fi so?
Gaskiya a yanzu halin da muke ciki a wannan lokaci, inda za mu zagaye ko su gefen da da kaburuka suka bubburma sosai. Ana buƙatan ƙasa wanda za a ɗan samu yanda kamar yadda ake aikin gayya ɗan tattoshe kaburrukan. Sannan mu kuma kanmu da muke wannan aikin, gaskiya muna da buƙatan taimako kamar yadda ka faɗa, mu ɗin ma muna da iyalai kuma suna jinya, muna ciyar da su, muna ɗan buƙatan tallafi sosai a wajen al'umma. Muna ɗan buƙatan taimako, kuma ga kayan aikinmu da ka gani kamar diga, cebur, duka he mun saya, musamman diga. Mukan saya da kuɗinmu, wanda a da muna sayan digan nan ₦700 ne, yanzu wajen 7,000 ne. Muke sayan diga ɗaya, ga kuɗanta ga wasu ɗawainiya.
To amma kamar abin da ya shafi irin aikin gayya da za a zo a yi aiki tare, kuna buƙatar irin wannan shi ma?
Sosai ma.
Akwai rana?
Akwai rana. Kamar yadda yaron ya faɗa maka, musamman Asabar ɗin ƙarshen wata akan zo a yi wannan aikin.
Nan yaushe? Na kowace wata?
Kowace wata. Ana buƙata a zo a yi wannan aikin. Ƙwarai da gaske.
To kaman ga masu cewa suna son su taimaka, akwai wanda suke cewa a karɓa masa lambar wayar Abdurrahman, sai ka ba da lambar ka tunda kai ɗan uwansa ne kuma baya nan. Sai ka faɗi lambar.
Lamba na 08024705523, 08024705523.
To Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya saka muku da alheri.
Amin ya Allah.
So kamar yadda kuka gani na faɗa, dama ni na zo ne don wannan wanda suka ce a nema masa lambar Abdurrahman ɗin.
Amin ya Allah.
Za ku ga gaba ɗaya nan ba wani gawan da aka kawo, ni kaɗai na zo don wannan, da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ko kuma Allah ya saka muku da alheri. Malam, me sunanka?
Sunana Buhari Nuru.
Ok, to gashi Buhari mu ya rasu, Allah ya ji kanshi da rahama.
Amin.
Mu ma kuma Allah ya mana arzikin cikawa da imani.
Amin.
Allah ya saka muku da alheri da wannan irin namijin ƙoƙari da kuke yi. Allah kuma ya sa aljanna ta zama makomanmu. Kai ma kana aikin kabarin ne ko kana kawo musu ruwa ne?
Ina aikin ma dai.
Ok, to Allah ya saka da alheri. Me sunanka?
Abdullahi.
Kanin Abdurrahman.
Ok, kanin Abdurrahman. Eh, ga kama nan sosai. To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullah.
To jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Kamar yadda kuka ji yadda wayannan bayan Allah suka yi bayani, gaskiya suna buƙatar taimako.
A taimaka saboda nan da kuke gani wallahi gidan kowa ne. Komin kuɗinka, komin taƙamanka, komin ji da kai ɗinka, wallahi nan za a saka. Mutane mu ji tsoron Allah. Don Allah, don Annabi, inda hali ku taimaka ma wayannan bayan Allah. Don Allah, kun dai ji bayanin da suka yi daga farko har ƙarshe. Ina fatan kuma kun kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, na san dole abin ya bashi tausayi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin. Kar ku manta ku danna mana subscribing. Mun gode, sannan ku yi alamar liking, sannan ku yi comment da ra'ayoyinku. Mun gode. Allah ya sa mu cika da imani alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maƙabarta dai gidan kowa ne. Zan zo, za ka zo, za ku zo. Allah dai ya sa mu dace. Allah ya amshi wato ibadunmu.